Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon lakani mujarrabi da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibin kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to kai amfani da wannan sirrin. Haka zalika ke ma mace, idan kina yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace, idan mutum yana so jama'a su riƙa zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to mutum ya amfani da wannan sirrin insha Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibin kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to kai amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na cire da siyayya, supermarket ɗinka, restaurant ɗinka, inda kake sayar da motoci, inda kake sayar da wayoyi, inda kake sayar da shaddodi, inda kake sayar da atamfofi, inda kake sayar da takalma, dukkan abin da kake sayarwa, in dai ka yi amfani da wannan sirrin, to bi iznillahi ta'ala Allah zai maka buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace, idan kina yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibin kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na cire da siyayya, supermarket ɗinki, restaurant ɗinki, inda kike sayar da motoci, inda kike sayar da wayoyi, inda kike sayar da shaddodi, inda kike sayar da atamfofi, takalma. Ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki, za ki ga yadda jama'a za su yi ta zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin lakani ne na kasuwa, sai dai in mace ko namiji mutum bai shi ba. Amma dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace, idan mutum yana so jama'a su yi ta zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to mutum ya amfani da wannan sirrin zai ga buɗi insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi ko mace 'yar kasuwa kina so za ki yi, to shi wannan sirrin ana yin sa ne da daddare, misalin ƙarfe 1 dare. Idan ƙarfe 1 dare ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi sai ya alwala. Bayan mutum ya tashi alwalan nan, to mutum zai zo zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za a karanta Fatiha, sai a karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyun ma za a karanta Fatiha, sai a karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta. Bayan mutum ya yi sallama, ko mace ko namiji, To sai mutum ya yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, to sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi ya Rab, ya Rab sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to sai mutum ya ƙudurta niyya sai ya faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridan Astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh. Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. To haka namiji zai faɗa, haka mace za ki faɗa. To kullum ko mace ko namiji mutum zai yi wuridin astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh 1111. To ana yin sa ne kullum haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zabi manya guda uku, sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace, in dai mutum ya yi wannan sirri, to zai ga yadda jama'a za su yi ta zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, kowa da buƙatunsa na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana. Kowa da irin damuwoyinsa Allah ya yi masa. Irin mutanen Nijar, Libya, Burkina Faso, Algeria, Togo, Mali, Sudan, Kamaru, Chadi, duka muna muku fatan alkhairi. Kuma muna ganin saƙonninku iri-iri na fatan alkhairi, to muma muna muku fatan alkhairi. Bisalam.